Dole sai ya yi karatun nan, amma kuma kyauta. Saboda haka yanzu a cikin tsarin da muke ciki, duk wata makaranta ta allo da take a Kano wanda almajiranta suke yin bara, suke fita cikin gidajen mutane suna yin bara, mun soke ta.
Na?
Mun soke.
To.
Kai tsaye magana kenan.
To.
Idan kai ɗan jihar Kano ne, alaramma ne kai, kana da almajirai, to ka zo mu ɗauke ka aiki. Mun buɗe makarantu na almajirai na karatun Alƙur'ani amma haɗe da na karatun zamani. An samu integration. Za ka yi karatun Alƙur'ani kuma za ka yi karatun zamani, an ɗinke su guri guda.
Na'am.
Akwai curriculum mai zaman kanshi wanda ya addressing wannan. Mu muna da makarantu na tsangayu guda 12 na gwamnati wanda dama suna nan tun zuwan mai girma gwamna Ganduje ya buɗe su. Yanzu zuwa na kwamishina gwamna ya sahale mun ƙaro guda uku manya na kwana, ɗaya a Bunkure, ɗaya a kan waje a ƙaramar hukumar Madobi, ɗaya a Kiyawa ƙaramar hukumar Bagwai. Wayannan makarantun kowanne zai ci, za mu ɗauki almajiri 320. Ina fatan ka gane.
Na'am.
Yanzu mu a matsayinmu na gwamnatin jihar Kano mun karɓi almajirai 980 wanda aka dawo mana da su daga jihohi daban-daban. Ina fatan ka gane.
Na'am.
Mun karɓi almajirai 980 wanda waɗannan almajirai da muka karɓa officially daga hannun gwamnatoci mun ajiye su na matsayin sati 2, an gwada su ba su da wannan cuta, wanda suke da wannan cutar kuma mun killace su sun samu lafiya.
Haka.
Saboda haka mun danƙa su hannun ƙananan hukumomi su ajiye mana, su kai su wurin iyayensu, amma za mu kira su, su za mu ba admission a wayannan makarantun namu.
To sauran mu dai minti 1.
Saboda haka
Na'am.